Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i na mayar da Bola Ahmed Tinubu jihar Lagos a zaɓen 2027 sun fara jan hankalin jigajigan gwamnati. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu zai koma jihar Lagos ne bayan kammala wa'adi na biyu. Muhammad Idris ya yi wannan kalaman ne a matsayin martani ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, wadda ya ce za su mayar da Tinubu Lagos a 2027. Ministan ya bayyana hakan ne yayin wata hira da ya yi a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channel TV. A kwanakin baya El Rufa'i ya ce haɗakar jam'iyyun adawa da suke shirin kafawa za ta tura Tinubu ya koma Lagos a 2027 a matsayin wadda ya yi ritaya daga shugabanci. Da yake martani, Muhammad Idris ya ce shugaba Tinubu yana aiki mai kyau a fannoni da dama, yana mai jaddada cewa tattalin arzikin Najeriya na farfadowa. Eh, shugaban kasa zai koma Lagos a ƙarshe da yardan Allah, amma bayan kammala wa'adinsa na biyu muna sa ran zai koma Lagos. Duk da waɗannan abubuwan alheri da kuke gani, shekara 2 kacal ya yi akan madafun iko. Lokacin da Tinubu ya hau mulki, gwamnatinsa ta ɗauki muhimman matakai biyu. Na farko, daidaita tsarin musayar kuɗi, na biyu kuma cire tallafin man fetur, wadda matsaloli ne da suka daɗe suna damun ƙasarmu, in ji Muhammad Idris. Ya kara da cewa duk da ba za su tabbatar da cewa an share dukan hawayen Najeriya ba, amma shugaban ƙasa ya kawo ci gaba a fannoni daban-daban, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Ba za mu ce an warware komai ba, amma gwamnati na tafiya kan turba mai kyau, tattalin arziki yana farfadowa, al'amura na kyautatuwa, farashin abinci ba kamar bara ba, tsadar ta ragu, in ji shi. Ministan ya kuma karyata jita-jitan cewa shugaba Tinubu yana shirin sauya mataimakinsa Kashim Shettima a 2027. Muhammad Idris ya nanata cewa zaɓen abokin takara hakkin shugaban kasa ne shi kaɗai, babu wadda yake masa katsalandan. Wannan kawai tunani ne na wasu mutane. Shugaban kasa da mataimakinsa suna aiki sosai, siyasa ce kawai. A lokacin da aka ba Tinubu tiketin takara a 2023, kaji sunan Shettima, shine ya zaɓe shi. Zaɓin wa zai zama mataimaki haki ne ga shugaban ƙasa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.